ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا ɗaya ga watan Jumada Athaniya, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna cikin abwabu salati ar Rasulillah. Jiya ya kulla mana babi akan ainihin wato in an zo yin ruku'u riƙar gwiwa ake da hannaye da tafukan hannaye, riƙar gwiwa ake yi, ta ɗabi'i an soke shi. Shine inda ya kawo mana hadisin Sayyidina Umar dan Khattab da hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas, su suka tabbatar mana, an gane ko, wato da ta ɗabi'i da ake yi shine a haɗa hannaye haka sai a soka sa tsakiyar ainihin cinyoyi, haka da ake ruku'u. Sayyidina Sa'ad dan Abi Waqqas ya tabbatar mana an soke, dan ya ce da umirna, an umarce mu da mu haka, amma sun manuhina, sannan su aka hane mu, aka hana mu. Abdullahi dan Mas'ud ya tafi akan haka, da shi da ɗalibansa guda biyu, Alƙamatu da Aswadu. Ai jiya mun yi karatun ko kuwa? Aka dawo cewa yanzu me ake yi? Riƙar gwiwa ake yi haka haka, na siffata ko haka ake riƙarta, har waɗannan ƴan yatsun ma a bubbuɗa su haka, a bubbuɗa su, a bubbuɗa su, barin ƙara nunawa haka ake yi, haka gashi riƙar gwiwa ake haka haka, za a riƙa haka, ba kurin ɗora hannayen ba. Da wata ruwa ta ce wadda ko a tamassuku ake nufi, al'imsaku, al'imsaku shine a riƙa haka. Waɗannan 'yan yatsun a lura, ku kalle na wawwara su, an gane ruwaya Abu Humaidin kenan, za mu yi ta, ina fatan an gane. Haka ake a ɗan riƙa har 'yan yatsun nan su ɗan sauko su taɓa wannan ainihin ƙorin naka. In kuka lura gashi 'yan yatsuna sun taɓa ƙorina na, an gane, sun ɗan taɓa ƙorina, haka ake yi. To yau Imamu Tirmizi zai kulla mana babin a lura da yadda ne hannayen nan nawa ma a ruku'u, zai kulla mana babin su kansa hannayen watar ake yi, gashi nan shine wataru, an gane, buɗa shi ake, ba a haɗa shi da haƙarƙari, shine babin da za mu yanzu. Wai don in siffata ba a haka a ruku'u, ku kalla akwai masu yin haka a ruku'u, an gane, wato waɗannan hannayen a manne su a jikin haƙarƙari ba a yi, ana nisatar da hannayen daga haƙarƙari, shine gashi haka haka, an gane, shine ka annahu wattara, kai ka ce ainihin wato kwari ce da baka, an gane ko kwarin nan da ai haka yake ko ba haka yake a lankwashe ba ko ai baka duk inda take haka take a lankwashe ko, to haka ake lankwasa hannun ma, an gane, ka annahu wattara haka. Ko kalli ni ma yanzu ga hannuna ba a lankwashe yake ba haka, to haka ake yi. Shine babin yau da zai kulla mana, ana ganewa. Hakan an zo sujjada ma shi ma a lura a jam'in in bai samu ba sai ka dan matsa kaɗan haka, amma ka ce za ka matse, ina fata an gane, dan jami'in ai kala kala ne, akwai inda dai sai ka ɗan yi haka nan ko haka ne, ko kalla dai yanzu haka ma ai dai a tankware yake, yanzu a jami'i ka kasa haka, ina fata an gane. Kaga dai ai nan din dai ba a ainihin haɗe waɗannan hannayen da haƙarƙari, da Allah jama'a ana ganewa, ba a yi. Yau shine babun da zai kulla mana. Duk dai kun gan kuka lura muna cikin dai mai ruku'u ko, sannan yana bin abin ɗani ɗani. A sujjada ma haka ake yi, ita ma akwai masu haka a sujjada, in an yi sujjada ai haka, a shi ma haka ake yi, shi ma ya kaga shi yayi watar din, an gane. Eh, ko da a jam'in ne kaɗan sai kaɗan ya haka, kar ka ce za ka matse, akwai masu al'adar aro a sujjada ma ai haka, an gane. To a lura dai waɗannan hannayen ana ainihin wato matsar da su daga haƙarƙari, ana nisatar da su daga haƙarƙari a ruku'u da sujjada, kamar yadda zai mana na sujjada ma nan gaba. Dan Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Shine ya ce babu ma ja'a, babi na 81, babin da ya zo annahu yujafi, kun ji ko, cewa shi mai sallah yana nisatar da yadaihi hannayensa an jambaihi daga haƙarƙarinsa fin ruku'i a ruku'u. Ai shine abin da na siffata ko, babin da zai mana bayanin mai sallah yana nisatar da hannayensa an jambaihi daga haƙarƙarinsa, ba haka. Shine ma'ana a ruku'u ne ko a sujada ne ba a yin haka, an gane, haka ake yi. Gashi gashi Yanzu gashi, kaga gashi nan ma a sujjada ne shi ma haka ake, a ruku'u ne haka ake yi, kamar ka annahu wa tara, kai ka ce baka ne, haka ake lankwasa shi ma kamar yadda za mu ji a ruwayar. Haddasana Bundaru Muhammad bin Bashar kenan ko, ɗaya daga cikin mutane tara daga cikin malaman manya-manyan malaman nan namu guda shida da suka rawato karatu a wajen su kai tsaye ba tare da wasu ba, shine Muhammadu bin Bashar Bundaru kenan. Qala haddathana Abu Amir al-Aqadi qala haddathana Fulayh bin Sulaimana qala haddathana Abbas bin Sahlin qala ya ce ijtama'a Abu Humaydin, Abu Humaydin sun haɗu wa Abu Usaidin da shi da Abu Usaidin, wa Sahal bin Sa'adin da Sahal dan Sa'adin, wa Muhammadu bin Masalamata da Muhammadu dan Masalamata, kai fi asharatin ne min ashabi Rasulillah. Hadisin haka ya ce sabai guda 10 ne suka haɗu. An gane shi Abu Humaydin ne ya haɗu da shi da sabbin annabi guda 10, sai aka ambaci kaɗan daga ciki. Gawa Abu Usaidin sahabin annabi ne, Sahal bin Sa'adin sahabin annabi ne, Muhammad bin Masalamata sahabin annabi ne, a wata ruwaya hadda Abu Qatada ma. An gane da kyau ko? Su 10 ne, sai ce fi asharatin min ashabi Rasulullah. An gane a cikin mutane 10 daga cikin sabban annabi. Fa zakaru salata Rasulullah, sai suka ringa tunawa, suka ringa tattaunawa akan sallar annabi. Faƙala Abu Humaidin, sai Abu Humaidin ya ce ana a'alamukum bi salati Rasulullah, na fi ku sanin sallar annabi. Kamar yanzu da yana tattaunawa ana an gama karatu, an gane abokan karatu ku zauna ana tattaunawa, wani ya ce wallahi na fi ku kiyaye karatun nan, na fi ku kiyaye shi, na fi ku sanin siffar sallar annabi. Don haka an yi littafin ma an ware mana duk ruwayoyin Abu Humaid Sa'idi, haka ake ce mar. Na nemi littafin ne ban gan shi ba, amma ina da shi, dan ƙarami ne haka, aka samu juzu'u sifatu salatin nabi, wani dan yanki haka dama malamai suke yanki na siffar sallar annabi. An gane bi ruwayati Abi Humaid Sa'idi, ina da shi dan ƙarami ne, ina fata an gane ko, kamar yadda nake da ainihin juzu'u ko an gane musi'u salatin, musi'u salatu ko, shi ma an tattare mana ruwayar duk littattafan hadisi aka bi aka tattaro mana ruwaya. Wani mutum yana ce ma Umar Bazamulu, an gane shakka Umar Bazamulu, shi littafin shi ya tattaro mana ruwa, ina da shi dan ƙarami ne, in Allah dan na gani na ɗauko nuna muku shi, an tattare mana ruwa dan nan takaitacciya ce ya kawo. Ina fata an gane Imam Bukhari ya kawo ta, Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Ma, duk dai duk inda aka rawaito ta sai a tattare. Lalle wani ya ƙara abin da wani bai ƙara ba, ina fata an gane, lalle wani ya faɗa abin da wani bai faɗa ba, to shine aka tattaro ruwayarta aka yi mana littafi. Wani bawan Allah ya tattare mana, in na ganshi zan ɗauko muku. Na fi ku sanin siffar sallar annabi, na fi ku sanin sallar annabi, in ji wa, in ji Abu Humaidin. Sai suka masa suka ce a ba mu yadda ba. Ya ce a na fi ku. Suka ce a haka ruwayar take, a na fi ku. Sai aka ce kawo. Sai sai suka miƙa wuya kawo. Sai ya tashi ya ci gaba da yi kuwa, ya ce inna rasulullah. Imam Tirmidhi sai ya yanko mana mahallin karatunsa kawai, amma dogon hadisi ne kamar da na gaya muku. Imam Muslim ya kawo shi dogo ne. Sai ya ce inna rasulallahi, kaga ai ya takaita mana da yau tun da kabbara harama ya fara, dan Allah ana ganewa. Sai ya ce inna rasulullah, dan haka nan takaitacciya ce ruwayar. Haƙiƙa annabi raka'a yayi ruku'u, fa wada'a yadayhi, sai ya dora hannayensa ala rukubatayhi. Kun ji mun yi wannan karatun jiya ko? Kaga yana ƙara tabbatar mana duk sabbai sun hada kan dora hannu ake, kama gwiwa ake, an daina ta ɗabi'i. Duk sahabbai sun hada kan haka, an ba Abdullahi dan Mas'ud ba, shi kadai ne. Dan Allah ana gane kaga an soke, kuma sun tabbatar da an soke ne. Ruwayar Sa'ad dan Abi Waqqas je mun yi cewa an soke ta ɗabi'i. Sai annabi ya ɗora hannayensa ala rukubataihi akan guyoyinsa, ka annahu qabidun alaihima. Na ce muku ai riƙa ake ko, ka annahu kai ka ce qabidun alaihima, yana mai dankasu, dankarsa ake, saboda haka ba ɗorawa ake haka kawai ba. An gane, sai an riƙe su, an danke su. Kalli ku kalli hannaye na yadda na yi, haka ake dankasu. Wa wattara yadaihi, ga mahallin karatunmu.
Ga mahallin karatun wa wattara, sai ya baka da hannunsa, shine wattara daga alwataru ne, an gane, shine baka, sai ya baka da hannunsa. Gashi yadda na kwandare ɗin nan haka ake so ka kwandare ma, shine sunna din. Da Allah ana fa kai haka ba kenan. Yanzu kai haka ba mamaki hannun naka kaga ai zai makale da nan ne, amma yayin da kai wattara dole zai buɗe ya zamo yani. Gashi nan dai fana hahuma, sai ya nisatar da su, shine fanahahuma, sai ya nisatar da su, su me su hannayen nasa, sai ya nisatar da su an jambaihi, daga haƙarƙarinsa. Shikenan ya fito da karatun, an gane ba a kaga kenan. Fa abadahuma shine fanahahuma, sai ya nisatar da su, su hannayen, an jambaihi. Saboda kuskure ne kenan yanzu kamar ne hannayen ka ba sunna ba ne kai haka a ruku'u. Ina fata ana gane haka ake yi, an gane haka za kai ka buɗa, an gane ko da a cikin jami ne ka dan buɗa, ai ka ga danganta kai kadai ne ka buɗa sosai, in ba kai kadai ba ne ka dan buɗa haka, an gane, sai dai matsewar ta matsewar to kaga ba yadda zai wannan lalura ce. Yanzu karatun ya fita tsakure mana kenan, dan kaɗan ne daga cikin ruwaya Abu Humayd, na ga muku dogon hadisi ne. Daga ƙarshe sai suka ce haka ne, haka annabi yake sallah. Kaga sun yadda ya fi su sani, ko kuma amma bai fi su sani ba, da ya jero din babu inda ya kuskure, nan da su ce waje kaza kuskure ne, waje kaza ba haka yake ba. A ƙarshen hadisin sai suka ce haka annabi yake yi. Wannan hadisi yana ga cikin hadisin da Muhammad Nasiruddin Albani ya kafa hujja akan jilsatul istiraha, dan ya zo da jilsatul istiraha. Ya kamata shi ma a faɗaka, an gane, shine zaman nan da ake yayin da aka taso daga raka'a ta ɗaya za a tafi ta biyu, sai ka ɗan zauna tukun sannan sai ka miƙe. Haka na yayin da aka tashi daga raka'a ta uku ko za a tafi ta huɗu, ana yin jilsatul istiraha dan a ciki yayi. Sai Albani ya ce wanda suka roto mana jilsatul istiraha mutum 12 ne, haka ya ce. Banda Malik bin Huwairisi shi ya fara rawaito mana hadisin sa daban ne shi kadai. To ga kuma Abu Humaidin ko a cikin mutum 10 daga sabon annabi an haɗa nawa kenan? To ai mutane 10 nan sun tabbatar haka annabi yake sallah, ai da sai su ce baya yin jisatul istiraha, ko ba haka ba ne? To da ita Albani ya kafa hujja cewa shi bai ga wata sunna da mutum 12 suka rawaito ta ba irin sunnar jisatul istiraha. Dan ya ce na farko dai Malik bin Huwairisi, na biyu ya ce ga Abu Humaidan, sannan fi asharatin min ashabi rasulillah, ko ba haka ba ne? Ga mutum 10 sabon annabi da Abu Humaidin ya kawo siffar sallar annabi, suka amince suka ce haka yake yi, ba su yi inkarin wani abu daga ciki sun ce banda kaza ba, banda kaza, banda kaza. To a ciki dogon hadisi ne ya ce zai kawo shi in mun zo wasu fusalat rasulillah, sai yasa yanzu ba zan kawo shi ba, ba za mu karanta shi ba, amma Imam Tirmidhi zai mana babi, babun siffar sallar annabi, kuma hadisin nan na Abu Humaid Sa'idi zai kawo mana. Dan Allah kuna ganewa? To idan mun zo za mu bi diddigin sa sai mu ga irin abubuwan, in Allah ya sanan na gano littafin ma sai mu ɗauko, dan shi a wancan littafin ya bi diddigi sai ya jero mana abu siffar sallar annabin a jere, bayan ya fitar da hadisin dan ya maɗan sharhi, bayan ya kawo hadisin a dungule sai kuma ya bi ɗani ɗani, sunna kaza, sunna kaza, ko rukuni kaza, wajibi kaza, har ma sai da ya fitar abu kaza rukuni ne, abu kaza wajibi ne a sallah, abu kaza sunna ne, duk sai da mutumin ya mana. Dan Allah ana gane, an Allah kadara na gan shi sai mu yi. Wa wattara yadaihi, nan zaka duba, nan ne mahallin karatun. Sai annabi ya baka da hannunsa, fanahahuma, ya nisatar da hannayensa. Na fata an gane. Suka ce mina tautiri, daga tautiri ne, au ja'ala alwatara ala alqausi, shine sanya ainihin wataru ala alqausi. Ina fata an gane, sanya tsirkiya akan baka, dan shi kalmar watar din tsirkiya kenan a ka'ida, ita kausu din ita ce baka din. Ina fata an gane ko. To wai sai yayi ainihin baka da hannunsa, shine dan lankwasa wannan haka da ake yi. Ai ja'alahuma kal watari min qawlika watartul qausa uwattirihu, ai shabbaha yadar raki'i, an siffata mana, an kamanta mana hannun mai ruku'un ne, idza maddaha, yayin da ya miƙar da su, qabidan ala rukubataihi, yana mai dankar ainihin guyoyinsa, bil qausi, da baka, shine ma'ana. An gane, an siffata ma, dan yanzu zaka fi gane duk mutumin da ya san baka ya san baka haka take a dan langwashe, ko ba haka ba ne? Ko a dan langwashe take, haka baka take a dan langwashe. To haka aka siffata mana, haka ake son hannun mai ruku'u su kasance. Allah mun gode ma da yawa. Jama'a ana gane karatun da kyau?
Allah ya ƙara ganar da mu. Fanahahuma, ya nisatar da su, an jambaihi, daga haƙarƙarinsa. Wannan hadisi na Abi Humaid Sa'idi hadisi ne sahihi malam. Asalin sa ma Imam Bukhari ya kawo shi. Na dogon hadisi ne, sai dai shi a ruwa Imam Bukhari babu wattara, bai ce wattara yadaihi ba. Wannan hadisi mutum 10 su suka fitar da shi a yimma, ɗaya bayan ɗaya mutum 10 sun fitar da wannan hadisi. To waɗannan mutane guda 10 in ma da wasu, to shi wancan bawan Allah ya bi diddigi aka ringa fitar da ruwayoyinsu. Idan wani bai ƙare ba za ga wani ya ƙare, kamar yadda al'adar Al-Hafiz Ibn Hajar take, kamar yadda al'adar Albani take. Abu diddigin hadisi a tattare mana ruwayoyinsu sai an fi fahimta. Ka'ida ce, kana son ka fahimci hadisin Annabi, kana son ka fahimci wata mas'ala, to bi diddigin hadisin duk inda aka roto shi, tattare shi waje guda, to sai ka fi fahimta. Amma an ka ɗau ruwaya ɗaya, yanzu nan ruwaya nan da maka yi gajera ce, ko ba haka ba ne? Ko kaga yaushe za a fahimci hadisin? Ba za a fahimci hadisin ba. Amma da ko ruwayar Tirmidhi, da ko ruwayar Imam Bukhari tukun da ya kawo shi dogo, tafi Muslim ya kawo shi kawo, tafi Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Darimi, Baihaqi, Muwadda, duk tafi duk inda kaga sun kawo shi ɗauko, in ka tattara shi waje guda za ka gan shi dogon hadisi ne, ya fi na Buhari tsayi. Waɗannan abu to shine abin da wancan bawan Allah ba zan mole yayi. An gane? To sai ka fi fahimtar hadisin in Allah yadda za mu yi. Ya ce wa fil babi, in ji Imamu Tirmidhi, ya ce a wannan babi an Anasin, akwai irin wannan hadisin daga Anas daga aka rawaito, sai dai ruwayar da'ifi ya ce, sai sa ba zan kawo ta ba. An gane? Sun ce wal hadisu da'ifun li'anna fihi Ali bin Zaid bin Jud'ana wa huwa da'ifun wa qad tafarrada bihi, shi kadai ne kuma ya rawaito. Ani bin al-Musayyibi, daga Ibn al-Musayyibi, na fata an gane. Wa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Humaydin, hadisin nan na Abi Humaydin Sa'idi hadisin hasanun sahihun, dan Buhari ma ya kawo shi, hadisi ne hasanun sahihun. Da mun gaji ya ce ma hasanun sahihun, lalle Buhari ko Muslim sun fitar da hadisin ko sun haɗu ma wajen fitar da shi. Ana gane karatun da kyau ko? Wa huwa allazi ihtarahu ahlul ilmi, shine abin da mabota ilimi suka zaba, sabban annabi da wanda suka biyo bayan su. Me suka zaba? An yujafiyar rajulu, mutum ya nisatar da ya, shine yujafiya. An gane? An yujafiyar rajulu, an gane, mutum ya nisatar da yadaihi, hannayensa, an jambaihi, daga haƙarƙarinsa, fir ruku'i was sujudi. Ba na ga muku ba dama? Ai da zama na ce muku hadda sujjada ko? A ruku'u da sujjada, in an yi sujjada kada kai haka. Akwai masu haka a sujjada, shi ma haka ake yi. A kalla, a buɗe hannayen ai haka, a sa kanka tsakiyar kanka nan, ka yi santar hannayen naka haka su zamo suna tsakiyar kanka, ko kuma ka ɗan matso da hannun naka baya haka daidai ka faɗa ka ya halatta a sujjada, kai haka ka ɗan matso da shi, ko kai haka. An gane? A kalla kuma ko yanzu a sujjada nan a kalla da zan yi nan ɗina abu da yake. An gane? Shi ma ka annahu wattara ko, to haka yake a sujjada gashi. Wa huwa allazi ihtarahu ahlul ilmi, shine abin da mabuta ilimi suka zaba. Me suka zaba? An yujafiyar rajul yadayhi, mutum ya nisatar da hannayensa, an jambaihi, daga haƙarƙarinsa, fir ruku'i was sujudi. Ni ma haka nace ma, a ruku'u da sujjada. Ina fatan an gane. Ai fir ruku'i was sujudi, ay yubaidu, shine yujafiya, ya nisatar da an jambaihi yadayhi, hannayensa, fi halin ruku'i, a halin ruku'u, was sujudi da sujjada. Qala al ulama'u, malamai suka ce wa yusannu lirrajuli, an sunnanta ga mutum, wato sunna ne, an yujafiya mirfaqaihi, ya nisatar da mirfaqaihi, hannayensa, murfaqansa, hannayensa, an jambaihi, daga haƙarƙarinsa. Ina fatan an gane. Waɗansu kamar yadda waɗansu malaman suka ce, kamar yadda ya zo a Shafi'iyya suka ce ita mace sai ta matse, ya zo a Malikiya ma, a Malikiya ma ya zo, in mace ce a ruku'un wai sai ta haka ta matse, a sujjadan ma ta matse. An gane? A Malikiya haka suka ce, haka a Shafi'iyya suka ce. Ya ce amma ƙala Abu Muhammad, Abu Muhammad Ibn Hazamin ake nufi a cikin Muhalla, ya ce almar'atu war rajulu fi zalika sawa'un, namiji da mace a irin wannan matsala ta budawa ta ainihin nisatar da hannaye daga haƙarƙari a ruku'u da sujada, da namiji da namiji da mace duk ɗaya ne. Na fata an gane. A Malikiyar ma shine ya fi tabbata, kamar yadda Ibn Abdulbarr ya kawo a cikin Alkafi fi fiqh ahlil madinatil maliki. Kasan duk fiqhun mutanen Madina shi ake ɗauka. Idan Imam Malik ya faɗi magana, an gane, akwai ɗalibansa na Misra, Akwai ɗalibansa na Sham, akwai ɗalibansa a Iraki, akwai ɗalibansa a Madina. Abinda Madina ɗan Madina suka faɗa shi ake ɗauka. Ina fata an gane, ba a ɗauka abinda shauran suka faɗa, don su suka zauna da shi har suka mutu. An gane ma'ana har ya mutu a gabansu, ya tashi da kan waccan fatawa, ya canja wata fatawa, ya yi mai duk su suka fi sani. An gane? To abinda ya tabbata ma a malikiyar, an gane, abinda ainihin wannan kalma haka ainihin wato Ibn Abdulbarr ya faɗa a cikin Alkafi fi fiqh ahlul madinatul maliki, zai girman wannan fiqh ne na malikiya zalla Ibn Abdulbarr ya kawo, malamin hadisi ne kuma wanda yayi malikiya hidima, shi ma zai girman wannan. Ana samun sa a kasuwa, ka iya sayi, ana samun sa a kasuwa. Sai ya ce ar-rajulu wal mar'atu fi salati gaba ɗaya ya ce sawa'un. Da ya gama jero siffar sallar annabi sai ya ce ar-rajulu wal mar'atu fi zalika sawa'un. Ana ganewa? Duk abin da ka ji an ce da namiji yayi a sallah haka ya mace take yi. An kiyaye da kyau ko? Sukan ce ya mace ta tsaya wai ta matse kafafuwanta haka. Ku rinka kiyayewa. Kafa ɗin nan ku kalla buɗa ta ake haka daidai gwargwado, ba a buɗawa da yawa. Akwai masu buɗawa da yawa, shine dalilin da isa sahu baya cika. Kar ka buɗe kafarka, kalli kafata na yanzu faɗinta ya fi faɗin kafaɗata, ko ba haka bane? A yadda Allah ya halice ni, amma da ni a kafa ta yi daidai da kafaɗata, to haka ake tsayawa. Ko a sallar kai kare haka za ka yi. An gane? To ya mace ma haka za ta yi. Sai su ce mace ta yi haka wai ta matse, ta matse. To duk da matsewa sai su ce wai iska tana shiga gabanta. Ai duk da matsewa sai iska ta shiga. Ina fata an gane. Suka ce in an zo sujjada ta haka, in an zo ainihin ruku'u kai, in an zo sujjada shi ma ta matse. Duk wannan bai tabbata ba, babu dalili. Dan Allah kuna ganewa? Ar-rajulu wal mar'atu fi zalika sawa'un. Dan Allah kuna ganewa? A haka haka ya mace za ta yi. Ai da man ta zumbuɗe hijabi ai ko za a ga wani jikinta? Ai ba za a gani ba ko? A sujjada haka za ta yi, shi ma ta buɗa din haka. Gashi a sujjada shi ma haka za ta yi. An gane? A tsayuwa a kula da kyau, a tsayuwa ma haka za ta yi, ta dan buɗa. Ar-rajulu wal mar'atu fi zalika sawa'un. Kuna ganewa? Da mace da namiji akan haka duk ɗaya ne. Qal jami'u li'anna shari'a, kun san dalili? Sai ce domin mai shari'a, waye mai shari'a? Allah. A bisa harshen annabin Allah. Sai ya ce lam yufarriq, bai bambance ba bainahuma. Dan da sai annabi ya faɗa, da sai hadisi sahihi ya inganta, ya ce mace katta kaza, katta kaza, katta kaza, to ba a samu ba har yau. In akwai a kawo, babu. An gane? Magana ce kawai ta malamai da suka kirkiro. Ina fatan an gane. To sai a ƙyale musu ita. Qala al-jami'u, wannan shine kalamul ya'muri kenan, babban malami al-ya'muri a sharhin da yawa Tirmidhi shi ya faɗi wannan maganar. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, Muhammad al-Isubi kenan. Ai shi ma yana tattaunawa ko, dan babban malami ne. Sai ya ce indi, ni ma a wajena, anna ma qalahu Ibn Hazm, abinda Ibn Hazm ya faɗa min adamil farqi, na rashin bambanci, bainar rajulu wal mar'a, tsakanin namiji da mace, fil mujafati, a wajen nisatar da hannaye daga haƙarƙari, huwa sahihu, ita ce magana sahihiya. Saboda me? Li'adami dalilil fariki, saboda rashin dalili gamsasshe ingantacce na bambancewa. Kama qala, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa, fatabassar, ya kamata ka waye kakkai ta galidi. An gama da wannan karatun. Qala al-imam at-Tirmidhi, mu dora ko mu dora ko? Babu ma jaa fi tasbihi fi ruku'i was sujudi. Ko ka lura dani dani yake bin abu har yanzu muna nan ruku'u, nan yi ruku'u kuma ana wani abu ko? Babun da yazo kan bayanin tasbihi da ake yi fi ruku'i, a ruku'u, was sujudi, da sujada. Shine dani dani yake bin karatun, ko ba haka bane? Babu ma jaa, babun da yazo fit tasbihi, akan yin tasbihi, fi ruku'i was sujudi. Haddathana Ali bin Hujr, a wajen ruku'u da sujada, a cikin ruku'u da sujada. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا عيسى بن يونس عن ابن أبي ذئب عن إسحاق بن يزيد الهذلي عن عون بن عبد الله بن عتبة عن ابن مسعود. شيني سبب da bai inganta ba, bai inganta ba wannan hadisin. Me dalili? Aunu din can, an gane, bin Abdullahi, kamar da Imamu Tirmidhi ma zai faɗa, bin Utbata din can, an ibn Mas'udin bai ganshi ba, ba su haɗu ba, akwai yan kidayi. Idan ba su faɗi ba ya tashi daga aiki, ya zama mursali. Mu ka'ida ya ka ganshi, to bai ganshi ba, lalle akwai wani mutum a tsakiya da shi auni ya gani, amma wai kai tsaye sai ya ce mana ani bin Mas'udin, ya tashi daga aiki. Da Allah ana ganewa, akwai inqida'i, an gane, tsakanin Aunu bin Abdullahi Da Abdullahi dan Mas'ud bai gan shi ba. To tunda bai gan shi ba ya tashi daga aiki. Yanzu za mu zo mu ji ya halatta ya tasbihi a sallah, amma shin a yi shi sau uku shine babu inganci. A kiyaye dan gaba. A yi shi sau uku ko a yi sau huɗu ko a yi sau biyar ko a yi sau 10 kamar da wasu suka ba da. An gane haddadewar bai inganta ba, amma yin tasbihin ya tabbata. Kun fahimce ni? A yi tasbihin a cikin sallah, a cikin kai ruku'u ko a cikin sujada, wannan ingantacciyar magana ce. Amma yin sa salasa marratin, so uku nan kamar da ya faɗa, an gane, shine ya tashi daga aiki. Wannan babu inganci. Kuna ganewa? Kawai kai dai wa kullama zada, duk lokacin da ka ƙara fa huwa afdalu, shine abin da malamai suka faɗa. Kai ta tayi, kai ta tayi, ba adadi. Na duk sanda ka ƙara, ya fi son haka yadda zaka daidaita sallaka ta zama kayi ainihin tasawiyatul arkani ma a sallah. Ana ganewa? Me ma'anar tasawiyatul arkani? Sunna ne. Irin dadewar da kai a tsaye, irin wannan dadewa ake so a yi a ruku'u, irin wannan dadewa ake so a yi a sujjada, ko kuma ce irin ta ake so a yi an dago daga ruku'u, irin wannan dadewa ake so a yi a sujjada, irin ta ake so an yi dago daga sujjada. Tunda sabon annabi suka mutu aka daina wannan sunnar. To yanzu ka gane yi? Eh, haka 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 Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'adi, ya ce tunda sabon annabi suka kare aka daina wannan sunnar na tasawiyatul arkani, alhali kuma sunna ce mai ƙarfi, annabi yana yi, sabon annabi duk suna yi. Shine daidaita rukunai. An gane ma'anar daidaita rukunu ko? Shine ka ce Allahu akbar, to yadda ka daɗe a tsaye haka zaka daɗe a ruku'u. Minti 10 ne a tsaye ko, to minti 10 a ruku'u. Ragowa daga ruku'u minti 10. An gane? Tafiya sujada, a sujada minti 10. Ragowa daga sujada, ba za ka zauna ba kafin ka koma dai sujadar minti 10. In ka koma cikin tsaye sujadar minti 10, sannan ka dago. Wannan ce ake cewa tasawiyatul arkani, sunna ne a sallah. In minti 5 kai minti 5, in minti haka dai. An gane da kyau ko? Allah ka datar da mu.
Idan na san zan yi, sai daga karanta ina a sai na karanta.
A wannan a jam'i ne zaka ce, kai dai ka ce in a jam'i ne yana da kyau a kula kamar da malamai suka faɗa. In kai kaɗai ne to shikenan zai kai tasoyatul arkani ɗinka. Amma ko a jam'in ne ma yi ƙoƙari ka ɗan kamanta tasoyatul arkanin, amma ka dai kula tunda a jam'i an ce fal yukhaffif, ai ana ganewa ko? To shine ma'ana dai kawai. In ji Abdullahi dan Mas'ud ya ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya faɗa ya ce idza raka'a ahadukum, idan ɗayan ku ya ruku'u, fa qala fi ruku'ihi, idan ya faɗa a cikin ruku'unsa ya ce subhana rabbiyal azimi salasa marratin, in ya faɗa ya ce subhana rabbiyal azimi so uku, faqad tamma ruku'uhu, ruku'u ya cika. To yi so uku bai tabbata ba. Dan Allah ana ganewa tunda mun ji hadisin ai auna ne ko daga Abdullahi dan Mas'udu. Wa zalika adanahu, yi so uku shine mafi kankanta a wajen cika. Adanahu shine mafi kankanta a wajen cika, ma'ana ka iya yin sama da haka kenan, haka hadisin yake nufi. Amma mafi kankanta an kai so uku sallah ta yi kenan, ai ka samu dumani da ake buƙata a samu. An gane da kyau ko? Subhana rabbiyal azimi, in kaga dama kenan. In kaga dama ka iya cewa rabbiyal azimu, subhana rabbiyal azima. Me dalili mala? Ina ban Allah nan? Na ga shigo kuwa sarkin nahu, ina nahun nan? Eh, ba shi ba ne wannan, ina ɗayan yake? Ni ko kamar na gan shi ko bai zo ba yau? Eh, wani bawan Allah mai yawan zama a nan? Yau bai zo ba kenan da alama. Ina fatan an gane. Malam, me yasa za a ce al'azimu? Ina fiyo? In an ce rabbi al'azimi, karatun ya fito, ya zama azimu siffa ce ta rabbi. Ina fata an gane. Kaga ai majaruriya ce. Subhana rabbi, subhana rabbi, ai mudafun ne wa mudafun ilayhi. Ko subhana rabbi, dan rabba an raba ta zuwa subhana, kuma da mun subhana ba ta zuwa ita kadai, dole sai an raba ta zuwa wani abu. Subhanallah, ko ba a ce subhana kawai, ko kun taba ji an ce subhana subhanallah, wato lalle mudafa take zuwa, shine kaida. Subhana rabbi, to kaga a nan mudafa ce. Al'azimi shi ma siffa ce ta rabbi, dole ya mata kisra. To in kaga dama shi al'azimu din zaka yi man rufa'a, kayi kadau kenan, haka ake cewa. In ka ce rabbi al'azimi kayi itibai, in ka ce rabbi al'azimu kayi kadau, wato huwa al'azimu, sai ka kaddara huwa. Anan al'azimi ya zama labari, huwa sai ya zama mubtada, sai ka ce huwa al'azimu, shine rufa'ar.
Idan ka ga dama za ka iya da kaɗa'un nan sai ka ce subhana rabbiyal azima, sai ka yi mafata nasaban nan ta halatta. Wadda na fayyace muku ne a nahau, an gane? Idan kar ka ji wani yayi ka ce yayi kuskure, mu rabbiyal azima muka ji ana cewa, ko ba haka ba ne? Alhali shi kuma ga wannan abubuwan da yake nufi. Idan ka ce rabbiyal azima, to a nan wajen shi kuma ka ce amdahu, ya zama mafa'ulin bihi mansubun. Amdahu azima, ina yaban maɗaukaki sarki mai girma. Ina fata an gane. To kaddara amdahu ba fi'ili ba ne, to sai sa sai ka ce al'azima di ya halatta. Dan Allah kuna ganewa? In ga dama ka ce subhana rabbiyal azimi, in ga dama ka ce subhana rabbiyal azimu, in ga dama ka ce subhana rabbiyal azima, duk kun gane. Kowanne ga wajhul i'rab din, ga fuskar yadda ake yin i'rabin. Shine hikimar da aka ce ku rinka halattar makarantar nahwu. Duk za ku yi wannan karatun, ni na tabbata zai koya muku. Malam, ina jinka.
Kan kallon can gurin kuma da ake cewa as'alullah al-azima rabbal arshil azimi, ya zama ni na ƙarshe can kuma.
Shi ma za ka iya yi as'alullah al-azima, sai ga rabbul arshil azim za ka iya yi, rabbal arshil azim. Duk wannan abin za ka kaddara. Ai duk inda siffa ta zo bayan ta za ka iya yin kada'u, za ka yi itibai. As'alullah, Allah mai zaman kansa kenan ko? Rabba menene? Sai ka ce siffa ce ta me? Ta Allah. Ko ba siffa ce ta Allah ba? Rabbal arshil azim nan kuma saboda mudafun ne. Rabbal arshil azim, shi al azim din al arshin ne mai girma. Shi nan kuma siffa ce ta al'arshin, ba siffa ce ta Allah ba. Amma rabba din a nan ne wannan lirabin zai bayyana. In ga dama ka ce rabbu, in ga dama ka ce rabba, in ga dama ka ce ainihin tunda daman asalullah aka ce, ko dai a ce rabba ko a ce rabbu. Nan wajen ba za a yi maki kisra ba. Ka fahimce ni? Saboda yana bin li'irabin baya ne. Asalullah ba fata kai ma ba, to ai rabba zaka ce. To amma a nan ya halatta kamar rufa, sai ka ce rabbul arshil azimi, ai taqdirun huwa rabbul arshil azimi. Ka fahimce ni? Amma banda al'azimi, al'azimi na raba, an raba al'arshi ne. Allah ne yake nuna mana al'arshi tana da girma. Duk wata halitta da Allah ya bai halitta mai girma irin al'arshi ba, kuma shi ya fara halitta, kamar da Imam Bukhari ya kawo mana. Ina fata an gane a cikin kitabut tauhidi, al'arshi Allah ya fara halitta. A duk halittunsa ba abin da ya fara halitta illa al'arshi. Kuma Allah ya nuna mana al'arshi yana da girma, tunda shine inda ya ringa cewa rabbul arshil azim, rabbul, ai shi da kansa yake gaya mana al'arshi tana da girma a cikin halitta. Duk wata halitta Allah tana ƙarƙashin al'arshi. Hatta sama nan da kake ɗauka ka ganta tana ƙarƙashin al'arshi. Ita kanta saman nan al'arshi tana saman al'arshi. Al'arshi tana saman saman ɗin nan da muke ɗauka kai mu gani, saman bakwai ɗin nan gaba ɗaya mu ɗauka kai mu kalle ta ko, to al'arshi tana saman ta, shi kuma Allah yana saman saman al'arshin. Ana ganewa? Yawwa, yana can haka zaka ce ya ɗaukaku, ya buwaya, ya ɗaukaka, yana can saman al'arshin, amma ba zama ya kan al'arshin ba, bai raɓe ta ba. Al'arshi ba ta isa da ɗau Allah ba, domin duk girman ta Allah ya fi ta girma. Shine abin da zaka kudirce a ranka kuma. Duk girman al'arshi Allah ya fi ta girma. Al'arshi ba wata halitta Allah ta ya ɗaukar Allah, sai yasa Allah bai shigo cikin halittarsa ba. Mu nan yanke muke tsakaninmu da Allah. Allah yana can sama, ba inda ya shigo cikin halittarsa, dan halittarsa ba za ta yi ɗaukar Allah ba. Wannan shine tauhidi gangariya. Allah ya datar da mu. Sai dai ka ce wa ilmuhu fi kulli makani, sai ka ce iliminsa kuma yana ko ina. A yana saman al'arshin, to kuma yana kallon ka, yana jin ka, yana ganin ka, duk inda ka shiga yana ya san da kai. Wannan ita ce izzar, ita ce buwayar. Dan Allah ana ganewa, ba sai ya zo ya liƙe da kai ba zai san abin da kake ciki. Kana cikin ɗaki ka ɓoye kai kadai, kai ƙarƙashin ƙasa ma in ka shiga Allah yana sanin ka. An gane? Wa qad ahata bi kulli shay'in ilma. An kiyaye komai da ka sani, Allah ya san shi. Kuna gane karatun da kyau? Wa idza sajada, mu koma haka na, idan yayi sujada, faqala, sai ya faɗa, fi sujudihi, a cikin sujadarsa, subhana rabbiyal a'la. Kaji a sujada sai ka ce subhana rabbiyal a'la. A cikin ruku'u sai annabi ya ce fa azzimur rabba. Sai yasa wannan faɗin subhana rabbiyal azim ya tabbata, ya inganta a cikin ruku'u. Faɗin subhana rabbiyal a'la, kamar da aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sai annabi ya ce ku rinka cewa subhana rabbiyal a'la a sujjada. Wannan dai ya tabbata. Yi so uku ne bai tabbata ba, saboda wannan hadisin ne. Babu wani hadisi da ya kawo ya ce ayi so uku illa wannan hadisin. Kuna ganewa? Shine hadisin Aun bin Abdullah daga Abdullahi dan Mas'udu. Akwai inkida'i tsakanin su, adadin ne bai inganta ba, amma akwai ruwayoyi da dama da suka tabbatar da subhana rabbiyal azimi a cikin ruku'u, subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada. Kuna ganewa? Subhana rabbiyal a'la saboda ka faɗi ne, sai ake so ka rinka nuna cewa Allah shine maɗaukaki, kai ne kaskantacce da karan kwafa.
Ina ba ta an gane, kalmar al'a'ala tana nuna mana Allah yana sama. Shi take ƙara tabbatar mana Allah yana saman al'arshi, bai shigo ba. Ina fata an gane, domin me kai baka iya larabci ba ne. Wanda suka iya larabci duk da cewa su ma bai bayi ne. An gane, Bishrul Muraisi shi ya fara ƙirƙiro da shi da Ja'adu da shi da Jahamu, duk mutanen Iraki ne. Da Muraisi ɗalibin jihadi ne. An gane, su suka ƙirƙiro Allah yana ko'ina. Amma ba Allah ba annabin Allah ba ne, ba sahabbai ba ne, ba Imamu Malik ba ne. Imamu Malik ma bai yadda ba Allah yana sama, ya ce ka karanta at-Tamhid. Ibn Abdul Barr duk ya kawo maganganu ne Imamu Malik. Ina fata an gane. Ku ku karanta Malikiya malam jama'a. Malikiya ba ta da alaka da ash'ariyanci. Imam al-Ash'ari a bayan bayan Imam Malik ya zo. Shi kansa Imam al-Ash'ari din ya sauka da kan wannan aqida ta mu'tazilanci, saboda ainihin mijin babarsa ne ya rene shi. Ya auri babarsa bayan babansa ya mutu. Babansa gaggariyar malami ne, ɗalibin Imam Ahmad ne, mai bin sunnar Annabi. Kaji matsala. An gane, ya mutu shikenan kowa ya kasa aurenta, saboda yana ganin matar malamin su ce ku je ku aure ta, menene? Sai ku riƙe ƴaƴansa su taso akan sunnar Annabi. Suka ƙyale, sai wani ba mutazila ya zo ya aure ta. Yaron nan ba dole taso da mutazilanci ba. Irin al'adar garinku, al'adar gidanku dole ka taso da ita. Sai da ya tafi Bagadada. Ka karanta Tarihul Bagadada, 015 ne na Hadibul Bagadadi. Lokacin da Imam al-Ash'ari ya shiga Bagadada zai baka wannan labarin. Da ya shiga Bagadada ya gama da ɗaliban Imam Ahmad a nan wajen, duk ya zazzage waccan aƙida ta ta ash'ariyanci, ta mu'tazilanci, duk ya ce ya daina. Shine ya littafin Al-Ibana, ana samun sa a kasuwa. Ni na sa aka kawo shi garin nan. Ina fata an gane, ana samun sa Al-Ibana da Maqalatun Islamiyya, duk sai warware duk wancan ra'ayi nasa na baya. Haka manya-manyan malamai suke masu tsoron Allah. An gane, duk abin da suka faɗa a baya na kuskure su ce sun tashi da kai. Ya zo ya ainihin saka babbar riga a kan rigarsa, ya ɗauko riga ya sa, ya ɗauko wannan rigar ranar Juma'a a kan mumbari, ya ce yadda ko ga na tuɓe rigar nan, haka na tuɓe mu'tazilanci, na daina. Na daina. Ya faɗa kowa ya ji. An gane, waccan waɗancan ɗaliban suka ce mu ci gaba da yaɗawa. Shi ne suka ci gaba da yaɗa shi, yanzu ga ce Imam al-Ash'ari ya faɗi kaza. Baya kan wannan ra'ayi. Dan Allah kuna ganewa, Allah yana saman al'arshi, baya ko ina. Wannan maguzanci ne, ku kiyaye da kyau. Allah kiyaye mu. To Bushirul Muraisi shi nake so ka gane karatun. Idan ya sujada, tunda ya dan fahimci larabci, tunda ba balarabe ba ne, kamar da Imam Darimi ya faɗa, ya ce babu wanda ya ba abin da ya cutar da Muraisi illa ujuma, saboda ba balarabe ba ne. Malam, ba a fahimta addini sai an yi larabci gangariya. Amma in ba balarabe ba ne kai, ba za ka fahimci Alqur'ani ba, ba za ka fahimci hadisan Annabi ba. Sai ya ce babu abin da ya cuci Muraisi illa ujumata, tunda mutumin Iraki ne. Ya ce rashin iya larabci ne, ya rinka mummurgudewa, sannan kuma daman da aqidarsa ta kafirci da ya kudurce a ransa. Dan Allah kuna ganewa, shine rinka mummurgude ma'anonin Alqur'ani, ya rinka mummurgude ma'anonin hadisan Annabi dan su batar da mutane. An kiyaye. To da ya zo nan, saboda ya yadda in ka ce al'a'ala to Allah yana sama. To shi in yi sujjada ce yake subhana rabbiyal asfali. Kana faɗa kuma ka kafirta, ko ba haka ba ne? Saboda me? Ya yadda ya fahimci larabcin. In har ka ce subhana rabbiyal a'la, to aqida ka taurare na Allah yana ko ina. Kai ma yanzu sai ka daina, sai ka daina cewa subhana rabbiyal a'la, sai ka dinga cewa subhana rabbiyal asali asfali. Yadda me? Yadda Murisi yake faɗi. In dai ka ce al'a'ala, to ma'anar larabcin yadda yake a larabci, ubangijin da yake maɗaukaki ga dukkan halittarsa, bai shigo cikin halittarsa ba, yana sama da duk halittarsa. Daga cikin halittarsa kuma wata tafi kowace girma ita ce al'arshi. To kai yana saman al'arshin sama, tunda tafi kowace girma. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar al'a'ala. Jama'a ku ringa kiyaye da kyau, wannan shi ce gaskiyar magana. Ina fata an gane, shine tauhidi gangariya. Allah bai shigo cikin halittarsa ba, shine ma'anar subhana rabbiyal a'la. Da ya fahimci haka kuma yana cewa subhana rabbiyal a'la, sai a ce ai ka aure ya da ka ko to sai sai in yi sujjada ya ce subhana rabbiyal asfali, wa iyaz billahi, haka yake cewa. Allah ya kare mu. Salasa marratin, so uku, shine mahallin karatun, shine abin da bai tabbata ba. Faqad tamma sujuduhu. A wannan ruwaya in har mutum wai ya ce subhana rabbiyal a'la so uku, sujjadarsa ta cika. Wa zalika adanahu, hakan shine mafi kankanta a wajen cika, mafi kankanta kenan. Ina ba da ma'ana kakkai ɗaya kenan.
In kai ɗaya, biyu, uku, to ana sa ran ruku'unka ya cika. An gane, ka samu ɗumani da ake buƙata. Bari mu ji wannan hadisi. An Abdullahi bin Mas'udin annan nabiyya qala, annabi ya ce idza raka ahadukum, idan ɗayan ku ya ruku'u, fa qala fi ruku'ihi, ya ba da a cikin ruku'unsa, subhana rabbiyal azimi. Subhana, ku ringa lura fataha ake mara. Ba ku taba jin an ce subaha, to ba mudafun wa mudafun ilaihi ba ne? Subhana an raba ta zuwa Allah. Subhanallahi, shi Allah din kisra ake mara. Subhana, me yasa ake mafata? Baka taba jin an ce subhanallahi ba? Ka taba ji? Me dalili to? Ina ɗaliban nahawu? To saboda subhana masdari ne, ana masdari ne, ashe sai isa daidai yake da sabbahatullaha subhana. Kaji yadda ke karatun sabbahatullaha, aga mun samu fi'ili da mafa'ulin bihi. Subhana ya zama masdari. Sabbahatullaha subhanan shine ma'ana, ai shine masdarin. Subhanan ko subhana, to a matsayin masdari ne yake aiki irin aikin fi'ilinsa. Kun ji dalili kenan, sai sa ake mafataha. Don wani zai ce da kai, malam, ni me yasa ne ake ce mafataha? Kun ga gane karatun wanda a ka'ida bai kamata ya mafata ba, ko ba haka ba ne? Tunda ka ce subhanallahi, ya ce to a me ya jawo aka ce subhana? Kullun ni fataha nake gani, kuma ga Allahu nan wajen alaman mudafun wa mudafun ilaihi ne, alama ce. Amma me yasa ake mafata? Yake ce saboda masdari ne. Lalle ana kaddara fi'ili ne a baya, shine sabbahatullaha subhana, ina mai tsarkake Ubangiji tsarkakewa. Kaga nan ya zama subhana masdari. Ina mai tsarkake Ubangiji daga dukkan abin da bai cancanta ba ga Allah. Ina mai tsarkake Ubangiji daga dukkan siffofi na tawaya. Ana ganewa? Rabbi shine Ubangiji na da ya halicce ni, al'azimi mabuwayi mai girma maɗaukaki, duk wani abu da yake da girma Allah ya fi shi girma. Al'ala wanda yake saman halittarsa shine ma'anar al'ala. Allah ka datar da mu. Wa idza sajada faqala fi sujudihi subhana rabbiyal a'la thalatha marratin faqad tamma sujuduhu, haqiqa sujada sata cika, wa zalika adanahu, wannan shine mafi kankantar cika. Sai dai hadisin da'ifun, da'ifi ne, fala yuhtajju bihi, ba za ka kafa hujja da shi ba alastihbab salasi, nan kadai kawai zaka toge. Ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba akan cewa mustahabi ne a faɗa so uku. Sai dai ka ce za a kafa hujja da shi akan me? Yin tasbihin nan shin wajibi ne ko sunna ne? Malam zai tattauna mana. Mafi yawan malamai sun tafi akan yin tasbihi a cikin ruku'u ko sujada wajibi ne. Kaɗa wannan karatun ya fi rinjaye malam. Wajibi ne, akwai wanda suka ce sunna ne, shine mustahabi ne. Amma yi so ukun babu hujjar ka ce mustahabi ne. Saboda me? Saboda wannan hadisi ne ƙwaya ɗaya zo da shi, shi kuma da'ifun ne. Kuna gane karatun aiko? Amma yin tasbihi a cikin ruku'u ko a sujjada, ko kuma a sujjada kai tasbihi ko kai addu'a wajibi ne. Shine abin da mafi yawan malamai suka tafi akai. Wannan hadisi yayin ma guda takwas sun fitar da shi, amma hadisin bai inganta ba saboda auna ɗin can da muka gaya maka ko lil inqita'i baina aunin wa ibn mas'udin, saboda akwai yankewa tsakanin dan aunu, shine an gane aunu bin Abdullahi da kuma ibn mas'udin, ai bai gan shi ba. A wannan babi akwai ainihin wato an Huzaifata, irin wannan hadisin Huzaifata ya rawaito shi, Huzaifata al-Yamani zai kawo shi nan gaba, wa Uqbatu bin Amirin da Uqbatu dan Amirin. An gane hadisin kuma babu laifi, an gane babu laifi shi hadisin Uqbatu dan Amirin, sun ce la ba fihi, la ba fihi, ya inganta. Al-mas'ala ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, wa fil babi, a wannan babi akwai waɗanda Imam Tirmidhi bai ambato su ba, bai kawo su ba, ba mutum bai faɗa ba, ko zai fita dawa da Uqbatu ko bin Amirin ko. To akwai hadisin Aisha akan yin tasbihi ko addu'a a ruku'u ko a sujjada, hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ya fitar da shi. Shine inda Aisha take cewa annaha qalat, ta ce kana annabi ya kasance yukthiru, yana yawaita faɗe a ruku'u da sujjada, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Ya ta'awwal alqur'anu, yana fassara alqur'ani ne, saboda Allah ne ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana me tawwaba. To shi annabi yake bin wannan umarni, kaga ya tabbata kenan. Ina ce muku yin tasbihi a ruku'u ko a sujada ya tabbata, yin adadi ne bai tabbata ba. Dan Allah kun gane bambanci? Kuna ƙara ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Ga hadisin Aisha, Ka gane, Imamu Tirmidhi bai ambace shi ba, ya kamata ya kawo, ya ce wa fil babi an Huzaifata wa Uqbata wa Aishata. Mun ji na Aisha ko? Akwai hadisin me shi ma dai akwai wanda dai ta ƙara fitarwa, ita dai Sayyida Aisha din, ita dai Sayyida Aisha din. A'a, ba ita ba, eh, ita dai Sayyida Aisha din tace ana Aisha tanabbatuhu anna Rasulullah, Aisha tace kana Rasulullah, annabi ya kasance ya qulu fi ruku'ihi wa sujudihi, yana faɗa a ruku'unsa da sujjadarsa, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruhi. Tasbihi ne. Ina fata an gane. Kaga an ƙara samun wani tasbihin. Malam duk Albani ya tattare mana su a cikin sifatu salatin nabi, sun kai 10 kala kala da sujjadu. Ga sunan malam zai jero mana, bari mu ƙara bi mu ji wani. Haka na ya zo dai daga dai Sayyida Aisha din, ina fata an gane, tana cewa wata ran na rasa annabi da tsakar dare kenan, ta lallaliba yana sallah, ta ce sai na ne sai na rasa, fazanantu, kaji mummunan zato, sai na zaci ya tafi ɗakin wata ne. Kaji mata suna da wannan tunanin, fita fa wanda ɗaki za ka yi, kana da mata biyu sai ta biyo ka ta leƙo ko ka fara da ɗakin. Kai mata uzuri, Aisha ma ta yi wannan zaton, ko ba haka ba ne? Ko tsabagen kishi ne. Ta ce he na zaci ya tafi ɗakin wata ne, sai ko nema na ɗan lallaliba, na lallaliba, sai na fito ina ɗan lallalibe, ba sai na gaishe na ruku'u ba, ashe ruku'u yake, shi ya shagala da ibada, ta tana nan tana ta lalibe. Ta ce sai na ji shi a cikin ruku'u ko dai a sujjada yana cewa subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Kaga mun ƙara samun wani subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta, subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Yana dan bayyanawa ne dan mutane su iya. Sai yasa wani jikon annabi yake bayyana amma ba a bayyanawa, dan taji ya bayyana ne. Dan Allah kuna ganewa? A wani hadisin dai daga Aufu dan Malikin, an gane, al-Ashja'i yana cewa, an gane, na bi annabi sallallahu alaihi, yi sallah tare da annabi, sai na ga annabi ya yi aswaki, ya yi alwala, ya miƙe ya fara sallah, sai ya buɗe Bakara. Yace duk ayar da ya taras da take magana akan rahama Allah, sai annabi ya tsaya ya roki rahamar. Duk ayar da ya gani tana magana akan azabar Allah, sai annabi ya tsaya ya nemi tsari akan wannan azabar, sannan ya ruku'u. Da ya ruku'un haka ya daɗe irin dadewar da ya tsaye. Kun ji tasawuyatul arkanu ko? Daman sai ka fi yawan yi ame idan kana sallah kai kadai, kamar yadda na gaya muku, dan nan shi kadai yake yin sallarsa. Irin dadewar da ya tsaye sai da ya daɗe a ruku'u. Ina fata an gane. An gane, yana faɗe a cikin wannan ruku'u nasa, subhana zil jabaruti wal malakutu wal kibriya'i wal azamati. Shi yake ta maimaitawa har sai da ya daɗe irin dadewar da ya tsaye. Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati, subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati. Yanzu mun ƙara samun wani tasbihin ko? Dan Allah kuna bin karatun ne ko? Wannan hadisi gangariya ne. Da ya miƙe sai ya buɗe kuma da Ali Imrana, shi ma haka yi ta sallan nan dai. An gane, a wata ruwaya dai daga Muhammadu dan Masala mata, kaji duk dai Imam Tirmidhi bai kawo wannan ba, ga Aisha, ga ainihin Maliku, an gane, Auf bin Malikin, an gane, Aufu Malikul Ashja'i kenan, ga Muhammad bin Masala mata ma, an gane, Imam Nasa'i ya kawo shi, yake cewa kana Rasulullah, annabi ya kasance idza qama yusalli, idan ya miƙe yana sallah, tadawu'an ta tadawwi, ya kuli yana faɗa idan ya ruku'u, Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi khasha'a jami'u asbi sam'i wa basari wa lahami wa dami wa muhi wa asabi lillahi rabbil alamin. Hadisin sahihi ne. Wannan ma wani nau'i ne, ko a ruku'u ko a sujjada dukkai. Ina fata ana ganewa, wani nau'i ne na tasbihi, wani nau'i ne na kirari ga Allah. Haka na Imamun Nasa'i ya ƙara fitowa daga Jabiru, duk dai Imamu Tirmidhi bai kawo ba, an gane, bai kawo Jabiru ba. Shi ma ga yadda ya ce, annan nabiya, Jabiru ya ce annabi ya kasance kana idza raka'a, idan ya ruku'u yana cewa Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alayka tawakkaltu anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa dami wa lahami wa azami wa asabi lillahi rabbil alamin. Wal hadisu sahihun. Wannan hadisin ma sahihi ne inji malam. Da Albani ya tattare su.
Suna nan a cikin ainihin sifatu salatin nabi. Dan Allah ana ganewa ko? Ya kawo akalla za su yi 10 kala kala. An gane, na sujjada ma ya tattare su daban, na ruku'u ma ya tattare su daban. Ina da na ruku'u sun kai 7, na sujjadan ne sun kai akalla 10. Sai ka bi ka haddace su, haka ake so dan sallar ta rinka yi ma gardi, ta rinka yi ma daɗi. Amma in ƙwaya ɗaya ne ka ji ba nishaɗi. Ƙwaya ɗaya ka haddace kawai, subhana rabbiyal azimi, ba za ta yi ma gardi ba, za ta yi ma daɗi ba. Kai kuma baka nau'anta irin yadda annabi yake nau'antawa ba. Ina fata an gane, sallar ba za ta yi ma daɗi da gardi ba. In an jima kai wannan kalar, in an jima kai wannan kalar, ba a haɗa su gaba ɗaya a yi, kamar yadda Albani ya faɗa. An gane, kamar yadda an gane Sadiqu Hassan Khan ya faɗa a cikin Nuzulul Abarari, an gane, fil kalami an sayyidil abarari. Ina fata an gane cewa littafi ne ƙato da tattare mana addu'o'i da azakaru daga wajen annabi. Ya ce ba ma'asurun ba ne, an gane, ba kana ba ne, ba daidai ba ne waɗannan azakarin da aka roto ka ce bari in yi su gaba ɗaya a ruku'u ɗaya, ko bari in yi su gaba ɗaya a sujjada ɗaya. Don Allah kuna ganewa? A'a, zaɓi ɗaya sai kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa har ka samu tasawuyatul arkani. In an jima yi wannan kalar, in an jima yi wannan kalar, sai ku haddace. Qala Abu Isa, mu karasa hadisin ko? Abu Isa ya ce hadisu Ibn Mas'udin ɗin nan, hadisin nan na Ibn Mas'udin laysa isnaduhu bi muttasilin. Kaji ba? Isnadin sa ba muttasili ba ne, ai munqadi ne. Bai kai zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud ba, ai yankakke ne. Shine ma'ana laysa bi muttasilin, yankakke ne. Aunu bin Abdullah, kaga Aunu dan Abdullahi bin Utbata lam yalqabana Mas'udin, bai haɗu da Ibn Mas'udin ba, bai taba ganin sa ba. Kaga laysa bi muttasilin, sai yasa ya ce ma munqadi ne, ya ce bai fihi inqida'in, hadisin mursal ne, munqadi'un ne. Kuna ganewa? To da haka hadisin bai inganta ba. Amma fa wal amala ala hadha, lallai malamai suna kan aiki da wannan hadisi inda ahlul ilmi yastahibbuna, sun ce mustahabi ne Allah yanqusar rajulu, kada mutum ya rage, kada mutum ya tauye, fin ruku'i, a ruku'u, wa sujudin da sujada, min salasa tasbihatin, kada ya kasa da tasbihi uku, ya ce zai ɗaya, ya ce zai biyu, a lallai ya uku. Malamai suna kan wannan. Warwaya an rawaito an Ibn al-Mubaraki, daga Ibn Mubarak, annahu qala, ya ce astahibbu, inji Imamu Ibn al-Mubarak ya ce ina so, ai ma'ana mustahabi ne, lil imamin galiman an yusabbiha, ya ringa yin tasbihi, khamsa tasbihatin, yayi biyar. Likai dan me aka ce yayi biyar? Likai yudrika man khalfahu salasa tasbihatin, dan wanda suke bayan sa su iya riskar tasbihi uku. Idan ya ce zai uku, ba lallai ne wanda ke bayan su ya uku ba. Ko a matsayin ka ne liman yi tasbihi yayi biyar, kaga na bayan ka yi samu su yi uku, tunda an ce lallai ana son uku. Duk sun dogara da wannan hadisin ne. Dan Allah kuna ganewa? Wa haka za qala Ishaq bin Ibrahima ibn Rahawayhi ake nufi. Haka Ishaq ibn Ibrahima ibn Rahawayhi ya faɗa, shi ma babban malami ne, ya ce eh an so liman ya biyar dan na baya su samu damar yin tasbihi uku. To amma dai an gama da wannan abin suka dogara, duk sun dogara ne da wannan hadisi kamar yadda malam ya faɗa, fir ruku'i was sujudi min salasi tasbihatin, wasu dilla ala zalika bi hadisi Abu Mas'udin, hadisin Ibn Mas'udin al-mazkuru, wa qad arabta annahu munqadi'un. Gashi kuma yanzu ka ji dai munqadi ne, ashe kaga duk wannan ba za a dogara da shi ba. Me ya kamata a dogara da shi? Anan sai malam ya kawo mana duk sabanin nan na malamai. Ina fatan an gane. Sai ya ce al-zahir dai anna hadhihi al-ahadith wa in kana fiha maqalun illa anna majmu'aha yasluhu lil istidlal bihi, wala siyama ruwayat Shahr bin Hawshab, an gane, bi anna sahiha annahu hasan al-hadisi. To diddai magana a nan wajen cewa me sun kafa hujja da cewa ayi ainihin annahu yastadillu bi hadhihi al-ahadith ala istihbab an la yanqusa ar-rajulu fi ar-ruku'i was-sujudi min salasi tasbihatin, wannan shine bai inganta ba. Yankewa a ce ukun wannan bai inganta ba, amma tasbihan duk gaba ɗaya waɗannan kamar yadda muka ji malam yake cewa kada arabta fi ma sabaqa anna al-haqqa, abinda yake haƙƙi, abinda yake tabbas, abinda yake gaskiya, wujubu azkarur ruku'i was sujudi. Bayan ya kawo sabanin malamai ne akan waɗannan azakarin a cikin sujjada da ruku'u, shin wajibi ne ko sunna ne? To shine yake tattauna mana a ƙarshe, kamar yadda daman ni ƙarshen nake ɗauko mana ko. Sai ya ce gaskiyar magana yin waɗannan azakarin wajibi ne a ruku'u ko sujjada. Fi ma zahaba ilaihi Ishaqu, kamar yadda Ishaqu ibn Rahawayh ya tafi akai, wa ahlu zahiri da ahlun zahiri sune irin su Ibn Hazm. Na.
Fata ne. Wa naqala an Yahya bin Yahya wa Isa bin Dinarin huwa sahihu. Amma Imam Nawawi ya ce wasu malaman sun ce sunna ne. Ina fata an gane ko ba wajibi ba ne. Wannan shine mazhabar Imam Malik da Abi Hanifa da Imam Shafi'i. Amma wal jamhur, an gane, da jamhurin malamai ma duk sun tafi akan sunna ne. Amma wa aujabahu Ahmadu, Imam Ahmad shi kaɗai ne ce wajibi ne, wa da'ifatin min ayyammatul hadisi, da wasu jama'u daga malaman hadisi. Ana ganewa li zahirin hadisi, saboda zahirin hadisin umarni ne, umarni ne. Gashi annabi na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. To ba taba ganin annabi yayi ba kuma ba yayi sallah bai yi waɗannan tasbihan ba, ko bai yi waɗannan azakarin ba a cikin ruku'u ko a sujjada. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Isubi ya ce, an gane da kyau ko, ya ce kada ta bayyana mimma sabaqa min zikr aqwal al-ulama'i wa adillatihim. Yace na kawo ma maganganun malamai da dalilansu, amma anna mazahaba, ya ce gaskiyar magana mazhabar man aujaba tasbiha, mazhabar wanda ya ce tasbihi wajibi ne fir ruku'i was sujudi huwa al-haqqu, shine gaskiya. In ba kuma ta ba mun yi a cikin Bidayatul Mutafaqih ko, da Allah ku je ku ƙara duba karatun. Wahid Abdulsalam Bali da ya zo tasbihin nan a me ya sa shi? Ba zai yi tunawa a wajibai ya sa shi. Ku ringa gane karatun, ku je ku duba cewa i marratan lallai tasbihin nan ko so da sai kai dan wajibi ne. Ku je ku duba Bidayatul Mutafaqihi, na ba an gane. Da ya zo babun wajibai na sallah za ku duba tasbihi a ruku'u da sujjada cewa i wajibun, wajibi ne, sai dai cewa i marratan ma ko da so ɗaya ne kai, in baka yi ba kuma malamai cewa suka yi baka da sallah. La ilaha illallah. Jama'a ku ji da kyau, kuna jin batun nan da kyau? Yace dan me? Yace li'annahu, domin annabi amara bihi, annabi yayi umarni da ai waɗannan azkaru din, ai tasbihin nan, wal amru lil wujubi, shi kuma umarni ai dan wajibi ne. Faqad amara, haƙiƙa annabi yayi umarni da ai tasbihi a ruku'u, ai tasbihi a sujjada, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin Uqbatu, ina cewa ij'aluha fi ruku'ikum, ya zama wajibi. Da aka saukar da me? An gane, da aka saukar da ainihin subhana rabbiyal azimi, sai ya ce ij'aluha fi, an gane, ruku'ikum, can kuma ya ce ij'aluha fi me? Fi sujudikum. Haka na hadisin Ibn Abbas a wajen Imamu Muslim ya ce fa'azzimu fihi rabba, shine ku ringa cewa subhana rabbiyal azimi. Akwai kuma inda ya ce fajtahidu fi du'a'i, ku zage dan zai wajen addu'a. Wato lallai ne a sujjada in ma baka yi tasbihin baka yi addu'a. Ku rinka kiyayewa da kyau, in ba haka ba za a rubuta ma zunubi. Wasu malaman sun ce baka da sallah. Wa qad sahha anhu fi'lan, kuma ya inganta a aikace haka annabi yake yi, kama sahha qawlan, kamar yadda ya inganta a maganance, a maganance haka yake yi. Wala hasilu, ku yi haƙuri ga ƙarshen karatun. Malam ya ce a dunkule dai, anna qawla man qala bi wujubil azkarur ruku'i was sujudi, wanda suka ce wajibi ne irin zaka azkar zikiran ruku'u da sujjada wajibi ne, huwa alhaqu, ita ce magana ta gaskiya. Jama'a sai a je a ba haddace a kiyaye. Faman taraka tasbiha, wanda duk ya bar tasbihi fir ruku'i a ruku'u, aw tasbiha ko ya bar tasbihi wa du'a da addu'a fi sujudi a sujada bil kulliyya baki ɗaya. Ai Wahida Abdulsalam Bali cewa ko so ɗaya ne kai ko gaba ɗaya sai ka bari, shine bil kulliya, gaba ɗaya sai ka bari ba kai ba, me zai yi? A adar salata. Kaji malam, cikakken karatu kenan malam. Sai ya sake sallah amdan kana da gangan yayi, aw sahawan ko da rabkanuwa. Saboda me? Lima sabaqa min al-adillati sahiha as-sariha, saboda hadisai sahihai, dalilai sahihai bayyanannu da suka nuna umarni. Wallahu ta'ala a'lamu. Anan za mu tsaya. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu. Anan ya tattauna mana akan ɓangaren ainihin wato shawara hadisi ɗaya cikin babun, amma dai sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa din sai mu dora don lokaci ya taho. Akwai hadisi ɗaya ko kuma mas'ala ɗaya da ya tattauna akai, shine shin yin adadi a cikin wannan azkaru. Yace to yin adadi bai inganta ba, ku kiyaye da kyau. Sai sa can Wahida bin Salam Bali ya ce ko da so ɗaya ne kai yayi. Su kaga akwai wanda suka ce lalle kai so uku.
Ko ba haka ba ne? Ko so 5 ko so 10. To nan ma malam ya tattauna mana wannan matsalar, babu wani batun adadi. An kiyaye da kyau ko? Kawai cewa suka yi ka iya ƙoƙarin ka wajen yadda zaka samu dumani na a ruku'u, tunda dumani na a ruku'u menene? Rukuni ne. Dumani na a sujada menene? Rukuni ne. Kawai ka yi duk lokacin da ka ƙara kai ta yi shi aka fi so, amma kar ka ce lalle ga wani adadi da za ka yi na so 3 ko so 7 ko so 5 ko so 10, kamar yadda waɗansu duk malaman sun kawo. Ya ce wannan shine abin da bai tabbata ba, shine bai inganta ba. Amma ka kiyaye yin tasbihi a cikin ruku'u da shauran azakarin da annabi ya koya mana, ka samu ko da ƙwaya ɗaya ne kai, wannan wajibi ne. Yin tasbihi da addu'a a cikin sujada, ka san wannan wajibi ne. Allah ka datar da mu. To kun ga wannan dan je waɗansu su zo ba, na ce as-sunnatu fit ta'amul ma.